Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ƙarfin mulkinsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da yake wannan anguwa na Kasuwan Mata. Mun haɗu ba don komai ba sai don ci gaba da darasi a cikin Alƙur'ani mai girma. A yau 21 ko? A 19 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzo Allah na Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442. Wancan sati mun tsaya inda Allah madaukakin sarki yake faɗa mana abin da Banu Isra'ila suka yi, kuma yake goranta musu wasu daga cikin halayensu da ni'ima da Allah madaukakin sarki ya musu. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa ya ba su littafi, ya ba Annabi Musa littafi wa dan Banu Isra'ila su shirya, amma ba su shirya ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa ku tuna lokacin da kuka bauta wa ɗan maraƙi. Allah ya ce to tuban ku shine faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku, kuka yi ta kashe kashe a cikin ku, sai aka zaɓi mutanen kirki wanda ku ji wajen ɗan maraƙin ba mutum 70, wanda Allah madaukakin sarki ya faɗa mana fasarar Musa fa Musa 70 rajulan, kamar na faɗa wancan sati. Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 na kirki a cikin su, aka ce to ku je za a je ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya umarci Annabi Musa ya je masa cikin wasu mutane Banu Isra'ila. Cikin wannan mutane da suka bauta dan maraki, ana tsammanin a cikin su akwai wanda suka dan ja baya, to amma dai ya kwashi mutum 70. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kwashi mutum 70 daga cikin zaɓaɓɓu nagartattu, mutanen kirki wanda yake ganin wayannan kan na Allah ne. Yace musu to yanda za mu je, mutum da za mu je ganawa da Allah, sumu wa tadahhiru, ku yi azumi, ku yi tsarki, suka yi azumi, suka wanke kayansu, suka aikata haka. Sai suka tafi da Annabi Musa alaihi salatu wassalam zuwa Turu Sinin, wani Turu Sina, wato Mount Sina ɗin nan da saka ji ana faɗa a cikin Bible ko kuma Turawa suke faɗi. Sun je ganawa ga Allah. Annabi Musa ya ce musu, sai suka ce Annabi Musa, to ka nema mana dama mu ji maganan Allah mana. Annabi Musa ya ce musu kar ku damu, zan yi. Da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kusanto Turu Sinin, wa qala umudul gamam, sai kawai girgije ya zo masa, ya lulluɓe dutsen gaba ɗaya. Annabi Musa sai shiga cikin dutsen, sai ce mutanensa kuma ku matso, su ma sai suka shigo suka shiga cikin wannan girgije. Bayan sun shiga cikin girgijen suka fadi kan suna masu sujada. Annabi Musa yana jin maganan ubangijinsa. Idan Allah ya ma Annabi Musa magana sai aka haske a goshinsa yana yalƙi. Amma a banu Adama babu mai iya ganin wannan, babu wanda idonsa zai iya ganin wannan haske. Su in Allah na magana da Annabi Musa sai su ga hijabi tsakanin su da Annabi Musa, domin idon ɗan adam ba zai iya ganin hasken ba. To a wannan lokaci ne su kuma sai suna jin maganan Allah da yake faɗa Annabi Musa, yana ce Annabi Musa, anni ana Allahu la ilaha illa ana, ni ne Allah wanda babu an bauta da gaskiya sai ni. Akhrajtukum min ardi Misra bi yadin shadida, na fitar da ku daga ƙasar Misra da ƙarfi na da iko na, fa'budu ni, ku bautata mini, fala ta'budu ghairi, kar ku bautata wani wanda ba ni ba. Lokacin da Annabi Musa ya gama, wannan girgijen da ya shiga tsakanin su din ya yaye, sai Isra'ilawa suka ce kai, kar ka raina mana wayo, ya za a yi kawai mun zo ka sun faci maganar Allah, ko sun san ba irin maganar dan adam ba ne. Sai suka ce kai Musa, kar ka raina mana wayo, lan nu'minu laka hatta nara Allah jahara. Shine ayar da aran ma zai karanta mana yanzu. Wa qultum ya Musa.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم
Ya Musa, lokacin da kuka ce ya Musa lan nu'mina laka, ba mu yin imani da kai hatta nara Allah jahara, sai mun ga Allah ƙwalo ƙwalo, muna ga jin murya fito kawai mu gan shi. Fa aka kuma sa'iqa, ta kiran tsawa ta zo ta ɗauke ku gaba ɗaya. Wa antum tanzurun, alhali kuna gani. Narun ja'at min as-samawati, wa ta zo daga sama, fa ahraqat, mai ta ƙone su duka. Shi da Allah ya fa aka kuma sa'iqa ɗin nan, ay yanzu ba'dukum ila ba'd hina akhadhakum al-maut. Sashin kuna ganin sashi lokacin da mutuwa take ɗaukar ku. Kana gani dan uwanka zai garfin ya mutu, wannan ma wutar da za ta cinye shi ya mutu. Sandar har kowa yana ganin dan uwansa, kaga da so is coming kenan. Wani abu da bature yake cewa so is coming ko? Yawa, kaga mutuwan da ka ganta tana zo, ai ba ƙaramin zafi ba da ita. To saboda wannan shi gidan kama wa Allah, sai Allah ya aiko wannan wuta ta cinye su duk lokacin da ta gama da su. Wa antum tanzuruna, kuna gani, yanzu ba'dukum ila ba'd, sashin kuna ganin sashi, ina aka zakun wasu lokacin da mutuwan take ɗaukan ku. Wa qila ta'lamuna, ko kuma alhali kuna sani. Wa nazru yakunu ma'ana al-ilm, an-nazru a nan ma'anan ilimi, kuna sani, kun sani za ku mutu, kuna gani abu na faruwa da ku. To lokacin da suka mutu, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tunda ba shi wani abu ba, shi sai ya saura da ranshi, ya fashe da kuka, yana ta kuka, yana cewa ma za a qul bani Isra'il, Allah ka san kala mutane na, me zan faɗa musu in na koma? Idza ataytum, idan na je musu, wa qad ahlakta khiyarahum, bayan Allah ka halaka zababbun su, law shi'ta ahlaktahum min qabl wa iyyayi. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, ko ya Allah za ka halaka mu saboda abin da wasu dole ya mu suka aikata? Ya ce ya Ubangiji, law shi'ta ahlaktahum min qabl wa iyyayi, ya Allah da ka ga dama ai da kafin mu zo nan da ka halaka kawai da ni'ima gaba ɗaya. Tunda yanzu in na koma mai zan faɗa mutane na? To Allah madaukakin sarki da ya ji haka, Annabi Musa na ta roƙonsa, yana ta roƙonsa, Allah madaukakin sarki sai raya su, da zai raya su.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
To da Allah ya tashi raya su, sai yana raya su, sai ya raya na farko, yana ganin sauran abu, sai a raya wannan. Kaga kar ma ɗauka wasa ne ko mafarki ne. In an raya wannan zai ga saura su biyu ne a tsaye a cikin saura mutum 68. Sai Annabi Musa na ukun su ko, sai a raya wannan kashi da komai aka haɗa su suka tashi kaf. Allah madaukakin sarki shine ya kuma ba'athnakum, sannan muka raya ku. Wal ba'thu isaratu shay'i an mahallihi, shine ka ɗauko mutum daga, ka ɗauko abu daga inda yake da babu shi, ka ƙara dawo da shi. Yuqalu ba'athal ba'iru, kama a ce misali an ta da dabba ko. To Allah madaukakin sarki ya ce ahyahum liyastawfu bi baqiyati ajalihim, Allah ya tada su ne dan su cika sauran kwanakin su. Kaga ashe kwanan su bai kare ba, da kwanan su ya kare ba za a kara musu ko minti ba, sun tafi kenan. To Allah ya tada su ne dan su cika sauran kwanakin su, wa arzaqihim, kuma su sauran dukiyoyin su. Walau ma tu bi ajalihim, Allah mala ya ce da sun mutu da kwanakin su, da kwanakin su ne ya kare, lam yab'athu ila yawmil qiyama, da ba su tashi sai ran tashin alkiyama. Allah ya ce mun muku haka ne la'allakum tashkuruna, ko za ku gode. Banu Isra'ila taurin kansu ya wuce limi. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wato kaga wannan ai ni'ima ce Allah ya musu. To bayan nan akwai wani taurin kai da suka taɓa ma Allah madaukakin sarki. Lokacin da Allah ya ce Annabi Musa za ku je yaƙi, da suka dinga kuskus tsakanin suka ce akwai wasu kattun mutane ba a wannan gari, inna fiha qaumun jabbarin, akwai wasu zakkai fa Idan ko muka je wannan gari fa za su cinye mu.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Wato da Annabi Musa ya faɗa musu wato ga batun yaƙi ba, suka ce ya Musa, ya kai Musa, lannan da kula ba za mu shiga ba hatta ya kurjo mai sai sun fita. Fa in ya kurjo miha, in ka ga dai mun shiga to sun fita a cikin daga fa ina da kan ma za mu shiga. Annabi Musa ya buga, suka buga, daga ƙarshe suka ce masa kai fadhhab anta wa
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب، فإذا دخلتموه فإنكم غالبون، وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
To sai suka ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam bayan ya musu wa'azi, kai ba ma shi ba, wasu mutum guda biyu ma masu imani sun musu wa'azi, sun ce musu ku shiga mana, ku shiga ba komai ba, idan dai muka dogara da wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin, ku dai ku dogara ga Allah kawai in kun mu'mine ne. Kaga an gama wa'azi ai. Fa idza dakhaltum fa innakum ghalibun wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Suka ce in dai kuka shiga za ku ci nasara, ko dai ku dogara da Allah kawai in ku mu'mine ne. Suka ce masa kai ya Musa, ba ma ya nabi Allah ba, suka ce masa kai Musa, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, in fa kaga mun shiga garin nan to wannan zabdan sun fita. Kai bari ma ka ji, fadhhab anta wa rabbuka faqatila, ka je da kai da Allah kawai ku yaƙin, inna hauna qa'idun, mu faga mu nan, kaga mu nan ba wanda ya sai ɗauke mu nan. Abin da suka faɗa Annabi Musa alaihi salatu wassalam kenan. Annabi Musa fa ya ga abun fa ya wuce da mai sai ce ya Allah, ya daga hannu ya ce ya Allah, inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa
فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Yace ya Rabbi, ya Ubangiji, inni la amliku illa nafsi wa akhi, ya Allah bayan da kowa wa yanzu kan a yaƙin nan daga ni sai Haruna, wata mutum bin ma bai zo su ba. Fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin, ya Allah ka rarrabe tsakaninmu da mutanen banza. To Allah madaukakin sarki ya ce masa to gari dai kan ko kun je, amma ga abun da zai faru, innaha muharramatun alaihim, zuwa garin nan dai dole ne, amma kuma ba za su shige samu zuwa ba 40 sanata yatihuna fil ard, sai sun yi shiga cikin ruɗu ruɗani na shekara 40. Ya ruɗani yake? Sai sun tafi, sun tafi, sun tafi, kamar daga nan zuwa Malam Inna, sai sun buɗe da kawai su gan su a kullu ya dawo daga bu je ko ina ba kenan. Sai sun kai daga nan zuwa Bauchi, sai su ce bari mu dan huta, sai sun buɗe ido kawai sai su gan su ga suna har yanzu dai a Marna. Rudewa kawai su kasa gane suka za su shiga cikin rudu. To a lokacin wannan rudun sun shiga bala'i, wanda suka ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roka musu Allah, saboda ga zafin rana, ga babu haske. Sai Allah madaukakin sarki ya matse musu nisa, Bayan ya matse musu ɗin nan kuma sai ya sauko musu da wato girgije. Girgijen yana musu inuwa, ya zama yana musu covering daga hasken rana. Sannan da daddare kuma ga haske a hankali a hankali yana haska musu. Wani irin ni'ima ne, ai musu ni'ima ko? Shine Allah madaukakin sarki yake faɗa mana abin da ya musu. Wa zallalna alaikumul ghamama, sannan muka lulluɓe ku wato da girgije, wannan hasken ranar da muka tare muku. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, sannan muka saukar muku da almanu. In an ce amma almanun nan, aka ce wani ruwan bishiya ne wanda aka ce irin na aljanna, wato yana da daɗi sosai, mai daɗi kamar zuma. Wani suka ce a kamar ruwan inabi haka yake. Ana saukar musu kawai gashi nan daga sama. Ga darma na wasu kamar na wasu ka ce kamar naman irin tsuntsaye ne mai daɗin nan, shine abincin su kawai. Allah madaukakin sarki ya ce to tunda mun muku haka, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗa da muka azurta ku. Wa ma zalamuna, Allah ya ce lallai ba mu zalunce ku ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su mutanen Banu Isra'ila kanun su suke zalunta. Allah madaukakin sarki ya ce sa su a cikin tihi ɗin nan, ɗimuwan nan, ba mu zalunce su ba, amma kanun su suke zalunta. Allah madaukakin sarki ya ce,
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا، وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
To amma lokacin da ake saukar musu da arzikin nan, da Allah ya ce musu kulu min tayyibati ma razaqnakum ɗin nan, ku ci daga daɗaɗa da muka ba ku, sai aka ce musu wala tadakhiru, kada ku ɓoye, kada ku yi holding, ko kada ku ɓoye. To amma da yake Banu Isra'ila munafurcin shi ya kai munafurci, sai suka fara ɓoye abincin. Da suka fara ɓoye abincin, tunda Allah ya hana su ce suna ɓoyewa, sai abincin ya daina zuwa. Allah ya ce to daina zuwa nan wa ma zalamuna, wa mu zalunce ku ba, ku ka zalunci kanu. Abincin nan fa zai ishi kowa, to me na ɓoyewa kuma? Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa, wa iz qulna udkhulu hadhihi alqarya, ka tuna kuma ya Rasulullah lokacin da muka ce wa Banu Isra'ila, ka tuna musu lokacin da muka faɗa wa kakanninsu, ku shiga wannan alƙarya. Summiyat qarya li'anna tajma'u ahluha, an kira ta alƙarya domin tana taro mutane. Wa yuqalu qaratun lil hawd li'anna tajma'u al-ma'a, kuma tana ga ruwa, ga wajen jin daɗi. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce in aka ce alƙarya, za ka samu waje ne wanda wajen rayuwa na masu taurin kai da sauran masu jin daɗi. Duk inda aka ce gari alƙarya ne, aka samu duk wani ɗan bariki na wajen. To lokacin da muka ce musu ku shiga wannan alƙarya, kana fiha qaumun min baqiyati Ad, a cikin wannan alƙarya akwai sauran wato Adawa. Yuqalu lahum al-amaqila, ana ce musu amaqila. Wa ra'suhum Awj bin Inq, wa qila Bilqawa, sunansa kenan, shugaban su. Wa qala Mujahid Baitul Maqdis, Mujahid ya ce a ba wannan garin ba, ana nufin Baitul Maqdis. Ba kuma ya ce hiya Ramlat wal Urdun, wani ce a Jordan ne ko Palestine. Amma dai kawai Allah ya ce musu ku shiga cikin wannan alƙarya, fa kulu minha haythu shi'tum ragada, kuma in kun shiga ku ci ku sha a yalwace, musi'an alaikum, abinci gashi nan a yalwace ba takuri. Wadkhulul baba sujada, kuma in za ku shiga ƙofan sai ku shiga kuna masu sujada, sun koyar da kai, ba wai ku shiga da ba sujada a nan, su shiga suna masu sun koyar da kai, raki'an, suna masu sun koyar da kai, kaskantar da kai ga Allah madaukakin sarki. Fa idza dakaltum fasjudu, wa in kun zo shiga ku sujada, wa shukra lillahi, ku gode wa Allah. Qulu hiddatun, sannan kuma ku dinga cewa hiddatun, ma'ana hati ana kadaya na Allah, ka goge mana zunubanmu. Umiru bil istighfari, an umarce su da istighfari. Abdullahi dan Abbas ya ce la ilaha illallah li anna ta dhunub, aka ce in sun zo shiga su dinga cewa la ilaha illallah, domin la ilaha illallah tana kankare zunubi. Ka kawai in ka tuna yawan zunubinka ka ce la ilaha illallah, domin Abi Zarri Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abi Dharr, annabi ya ce idan ka aikata zunubi to ka bi zunubi da aiki mai kyau, zai goge zunubi. Sai Abi Dharr ya ce, ya Rasulullah, amin alhasanati la ilaha illallah? Yana daga cikin ayyuka masu kyau faɗin la ilaha illallah? Manzon Allah ya ce masa, ai hiya afdalul hasanat, ai aiki mai kyau din ma babu kamar faɗin la ilaha illallah din. Idan ka tuno ka taɓa zina, ka ce la ilaha illallah. Ha kawai ka tuno ka ce la ilaha illallah, insha Allah kafin a ita sai ka samu zunuban da kai na duka su. Allah ka kare mana zunuban mu. Allah ka samu mutu muna tubabbun tuban zara mu. Allah ka samu cika muna faɗin la ilaha illallah, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah ya ce to idan kuka yi haka, naghfir lakum khatayakum, za mu goge muku zunubanku. Wa sanazidul muhsinin, kai za ma mu ƙara wa masu kyautatawa lada daga falalolin mu. Za mu goge muku zunubai, kai za mu ƙara muku ma ƙarin lada a wasu muka samu masu na kirkin cikin ku. Amma sun yi haka.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا، فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Wato Banu Isra'ila duk taurin kan mutum, in an ce Banu Isra'ila, ko dabba ba ta kai shi taurin kai ba, ko akuya da ake jan kasuwan nan ba ta kai Banu Isra'ila taurin kai ba. Da suka zo shigan an ce sun gwada kai suka ki. Mujahid ya ce sai aka dan matso da kofan, aka matso kofan saboda wai kaga an matso kofan za ka dan sun gwada kai ka zo wucewa ko, sai suka zauna ko suka koma da gindi. Wato da sun kuya wa Allah gara su da gindi, sai zo koma shiga da gindi kawai. Wato da an matso kofan ba saboda suna sun koyar da kai, a'a, sai zo koma da biya kawai akan wato mazaunan su. Me farko su dinga cewa hiddatun ko Allah ka mana gafara, Allah ka mana gafara, ina sai zo koma roƙon Allah ba su jan alkama. Eh, Allah ba su jan alkama, sai zo koma faɗan wannan. Allah shine Allah ya tafa badal ladina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Sai azzalumai suka ce suka canja maganar da aka faɗa musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce qila bani Isra'ila, an ce bani Isra'ila udkhulul baba, ku shiga wannan ƙofar su jiran kuna masu sujada, wa qulu hidda, kuma ku dinga cewa Allah ka mana gafara. Fa baddalu fa dakalu yaz'afuna ala anqiyahim, sai suka canja suka shiga suna tafiya kan duwayyansu, suna tafiya kan mazaunansu. Kaga taurin kai na banu Isra'ila. Wa qalu, ya suka dinga cewa habbatun fi sha'ara, Allah ka bawu alkama, in mun shiga za mu yi noma, Allah ka hore mana alkama. Ka ji ba sai za ka ce ka roƙi gafara ka ce alkama. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan min as-sama, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wani girgije daga sama akan azzalumai. Ila arsallahu alaihim taqunan, sai Allah ya ɗauko musu da wata annoba. Fa halaka minhum fi sa'atin wahida 70,000, a awa ɗaya kawai sannan ta halaka mutum 70,000 a cikin su. Bima kanu yafsukuna, saboda Allah su sun ce suna sabawa, wa yakhrujuna min amri Allah, kuma suna fita daga umarnin Allah. Dalilin wannan abu da suka yi sai Allah ya fushi ya aiko musu da annoba a single hour kawai suna ta kashe mutum 70,000. In ba Banu Isra'ila ba, Allah ya ce sun koyar da kai kuna cewa hikatun sai ku koma tafiya. Wai da suka zo suka ki sun koyarwa ma Allah ya ce wai gano ba za su koyar ba, dan Allah ya sani. Sai aka ce to a sun koyar da ƙofar mana ko za su dan sun koyar da kansu. Ina a yi suka da aka matsa musu da sun koyar da ƙofar kawai suka zauna a ƙasa. Yanzu don Allah da ja da gindi da sun koyar da kai in ka zo cewa wannan fi wahala. Suka kukkurce duwawunsu amma ya fi musu. Allah madaukakin sarki ka kuma an ce musu fa idan kun shiga garin kulu min tayyibati ma razaqnakum ko wa kunar qur'anil qaryata kulu min haythu shi'tum ragada, ku ci a yalwace, ku ci kawai ga abinci nan a yalwace, amma so koma roƙon alkama. Bayan Allah ba ku abinci dama ba burin Abinci a ci ba ne? To Allah ya ce ku ci a yalwace. Amma suka ce ina ba wani gafara mun kawai alka domin alkama ma fa akwai ma. Akwai alkama a garin, tunda an ce ku ci a yalwace, ga nama, ga zuma, ga ruwan inabi, ga apple, ba irin su goruban mun nan ma duk abun daɗi ne a can kawai gashi nan. Ba wani muruci da zaka zo kana daddagewa kana ta shiga maka wannan abun daɗi ne suka tara a can kawai. Amma duk da haka wasu alkama suke nema. Allah ya ce to dalilin wannan fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan min as-sama, sai muka saukar da wani wato annoba daga sama, bima kanu yafsukun, saboda wasu kasance suna aikatawa na fasikanci, suna saba wa Allah. Allah ya ci gaba da cewa
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wato wasu malaman suka ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam sandan take hannun shi nan tun da kan Annabi Adamu ne, wannan ya gada, wannan ya gada, wannan ya gada, har ta iso wajen dattijo na mutumin kirki, shi kuma ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To a wannan rudani da Banu Isra'ila suka shiga kamar da makaranta a baya, ko wanda makaranta a ma'ida ɗazu, abu da yawa ya faru, ishirwa ya zo ya dame su. Sai suka ce Annabi Musa ya roƙa musu Allah musu ruwa mana. Shine Allah yake ba mu labari. Wa idh istasqa Musa liqaumihi, ka tuna lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi shayarwa ga mutanensa. Zalika anna ma'adishu zawmin sun shiga cikin ishirwa fitti a cikin wannan rudu. Fasa'alu Musa yastasqi lahum, sai suka ce ya Musa roƙa mana Allah. Annabi Musa sai roƙa musu aula Allah. Fa auha Allahu ilayhi, sai Allah madaukakin sarki masa wahayi ya ce fa qulna drib bi asaka al-hajar, muka ce masa wannan sandan hannu naka, sandan ta kai zira'i 10, bugi dutsen nan da ita. Wasu malaman suka ce sandan tana da wasu idan duna da take haska dai Musa a cikin duhu, a duhu yana ganin haske da sandan. To sai Annabi Musa madaukakin sarki, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya ce madaukakin sarki ya ce masa bugi dutsen nan da sandan. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya buga. Fan fajarat min husnata asharata aina, ko kawai sai idan nuna ruwa guda 12 ya bayyana. Me yasa idanu ya zama 12? Dan duk halin yan ubancinka ba kai Banu Isra'ila halin yan uba ba. Da an haɗa su wajen shan ruwa ɗaya da yan zuriyar Lawi ya zo kashe zuriyar su wannan su Bilyaminu, sun dinga kashe-kashe kenan, ko uba ɗaya ne. Sai kowa kowa da sunan babansu, Bilyaminu, Lawi, Yahuda, kowa da sunan babansu a bakin idon ruwansu. Saboda in kun zo kawai family ɗaya ne, ku tsaya ku sha. Domin in an haɗa su waje ɗaya Allah san halin za su yi kashe-kashe. Shi yasa in ka ga mutum na halin ƴan uba, wai ƴan ɗakin mamansa yake dafa, Banu Isra'ila Yahudu ne, halin Yahudawa ne wallahi. Namiji kan yana wani ya zama ƙaton banza. Ka girma amma ka ce wai kai ɗakin mama, ƴan ɗakin maman ka wai ɗakin mu ne. Ai ka zama mace, ai ka zama ƙaton banza ai. Allah madaukakin sarki ya tsare mu kawai. Ko shugabancin ka ga mutum na halin ƴan ɗakin mama kar ka ba shi wallahi. Dan ya samu problem. Mata da suke kuwa mutane wannan abu. To in kai ka girma, idan Allah ya ba mace ɗa namiji, ai Allah ya ba ta uba ne. Domin in ba shi da uba tana son aure, shi zai aure da ita. In ta kuskure shi zai ɗora ta kan hanya. To amma idan ya zama kana da uwa ta ɗora ka halin yan ubanci, kai ma kuma ka riƙe abun kamar ka zama kunkuru, kai gara kunkuru ma da kai. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kowane gida sun san wajen shan ruwansu. Sa'idu bin Jubair ya ce wannan dutsen da aka buga huwa al-hajar alladhi wada'a Musa thawbahu alayhi liyagtasila fa farra bi thawbihi. Shine dai wannan dutsen da Annabi Musa ya ɗora kayansa zai yi wanka, ko sai dutsen ya gudu da kayan. To wannan dutsen ne. Domin Banu Isra'ila wani lokaci da suka fara gulma suna cewa Sai su haɗu suna wanka a waje ɗaya kawai. Ka je Yahudanci, in za su yi wanka sai a duka wannan na kallon al'auran wannan. Annabi Musa sai je gefe saboda hali mai kyau. Suka ce ka bada da shi, shi yasa ba ya shiga cikin mu. Yana ana kuskus, ana ka na Allah zai aiko mai tsawa. Sai ya yi ke ka bani da shi, ba wani annabi ba ne. To dalilin wannan ɗaya Musa karan ya ajiye kayan sai yana wanka akan dutsen, sai dutsen ya huda kayan. Sa'id bin Jubair, Allah ka masa rahama, ya ce shine wannan dutsen da Allah madaukakin sarki ya ce masa kullu burib bi asaka hajatina kad alima kullu unasin mashrabahum. Ko kowane wato family sai suka san mashayan. Kulu washrabu min rizqillahi, ku ci ku sha daga arzikin Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku watsu cikin ƙasa kuna masu ɓarna. Kaga ai arziki dai gashi nan, ga ruwa ga abinci, ku ci ku sha, kar ku yi ɓarna. Umarin da Allah ya ba su kenan. Amma sun tsaya nan. Allah maɗaukaki ya ce:
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wato lokacin da daɗi ma Banu Isra'ila yawa, kamar da yadda yanzu muka ɗan ji daɗin nan, da can a garin nan shinkafa yawanci taron Juma'a ake shinkafa da wake, a yi miyan dage-dage a wannan rana, ko da yamma, ko kuma wanda ba su da dama da daddare ake miyan yakuwa. Yanzu daɗi ya zuwa mana yawa ne, sai ka ji wani ya ce maka Allah ya tsine shugaban nan, an daina shigo da oba. Ka ce masu ka sai IRS mana, ce ina matana ta sai oba. To in daɗi ya ma mutum yawa ba abin da ba zai ba. To daɗi ya musu yawa, abinci yana zuwa musu mai kama da irin na aljanna, ga ruwan sha mai daɗi, abinci a yalwata, ba talauci, ba wani rikici. Sai suka fara kusko, suka ce kai wannan fa mu ma mun gaji da cin abinci ɗaya kawai, kullum kawai abinci mai daɗi kullum, ga wani ruwan, ga juice, ga ruwan daɗi, kai haba. To sai aka ce to ya za a kace masa magana. Da suka je suka sama Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka ce masa ya Musa, Musa saurare mu, lan nasbir ala da'amin wahid, mu ba za mu iya cin abinci ɗaya ba. Ud'u lana rabbaka, roƙa mana Allahnka. Kaji ba na ku ba su kan duk da wani abu da Allah ya musu. Ku tuna kun Allah ya tsarkar da su daga Fir'auna, ko yuqattiluna abana'ahum, yana kakkashe 'ya'yansu ba. Allah ya hawar da ya hayar da su kogi, Allah ya kashe su gaba ɗaya. Na ɗaya tukuna aka musu mutuwan farko, shine Allah ce su yi kashe kashe, ko bayan sun yi kashe kashe ɗin kuma ba aka naku min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Allah ya raya su min ba'di zalika kai ko. Bayan wannan kuma aka ɗauki mutum 70 a cikin su suka je jin maganan Allah, suka ma Allah tsageranci, Allah ya kashe su, ya ƙara raya su. Bayan nan aka zo mutum zuwa ga wannan yaƙi suka ƙi zuwa, Allah ya ce ba za su samu zuwa ba sai sun shekara 40, a ya ishe su azaba.
Suka ce rana ya dame su, Allah ya sauka musu da inuwa da haske a cikin dare. Suka ce ishin ruwa ya dame su, aka fito musu da ruwa. Bayan ruwan kuma aka ce kai ga abinci ma a yalwata kawai, kalan abinci Allah ne yake sauko da shi. Kai ka san wallahi girki irin na Allah ya kai. Kai ka ji Allah ya ce ku ci a yalwata, ka san daɗin ya kai daɗi. Dan Allah ya fi kowa sanin dan adam, ya fi kowa sanin mai dace da shi. To amma duk da haka wai suka yi mitin, wai jita to wani abun su suka zazzauna ko jini to wani abun su suka je suka yi mitin, suka ce to lan nasbir ala ta'amin wahid. Kai Musa, ba za mu yi hakurin abinci ɗaya ba. Ud'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana mimma tunbitul ard, a roƙa mana mu yi noma kawai, min baqaliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Mu so muke kawai mu fara noman gwaza, mu fara noman tafarnuwa, mu fara noman albasa, mu fara noman dawa. A nan mu sai musu, kai, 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 atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair? Yanzu in ban da ku, hankalin agwagwa ne da ku, ku ce wai ga abu mai daɗi ba kwa so, ana sauko muku da ruwa mai daɗi daga sama, ruwa da Allah ya fitar da shi, ruwa mai zaƙi kusan irin na aljanna, ga naman 'ya'yan shila na zuwa muku, ku ce wai ba kwa so, wai ku gwaza kuke so, fi sabilillahi. To Allah ya ce musu, ka faɗa musu, ihbitu Misra, ku je Misra, ku shiga garin nan, fa inna lakum ma sa'altum, za ku samu abin da kuka roƙa ne. Amma fa daga nan fa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Sai Allah madaukakin sarki ya musu tam na wato kaskanci, ya musu tam na talauci. Shi yasa za ga ba Isra'ila ya kai ba Isra'ila, kaga bature ya kawo zai gani daga gajeren wando, wallahi tallahi ba daɗi ba ne. Kaga ɗan galila da muke sa nan shine daɗi ba, wallahi tallahi galila nan shine daɗi. Kaga Allah ma arziki ka so yar sai na dinga cewa very simple life, ƙaryanka, Yahudu ne kai, ba simple life. Amma arziki ka so yar sai ai ka ji daɗi kawai. Qul ya lil ladina amanu, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq, qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Wa ya haramta jin daɗi? Ai Allah hore ma kuɗi ko in akwai mata da ta fi kowace haɗuwa, to za ka aura. Abinci wanda ya fi kowanne kyau in kana dama ka ci, kaya da ka ga ya ma mai kyau ka sa, wajen kwanciya kai mai kyau. To amma bi ni'mati rabbika fa haddith kenan. Amma Allah ma ni'ima, wani na ce rayu very simple life, awa wannan ba shi ba ne zuhudu ba. Zuhudu shine ga arzikin ga jin daɗin, amma kana gaida dattawa. Ga arzikin ga jin daɗin, kana zuwa wa'azin anguwa na dare. Ga arzikin ga jin daɗin, kana zuwa masallaci ana karatu da kai. Ga arzikin ga jin daɗin, ana zuwa sallan jana'iza da kai. Kana mai zuhudu. Ba wai ka ɓoye kuɗin ka ya kawo ga dinga cewa miliyan 15 a gama maka tana ta kuka, ɗauka tausayin ka ne, ashe ta tuno azzalumin ta roƙe shi 5,000 bai bata ba. Kukan take kenan. Ku in ta hawaye, mala'ikun can kuma suna kan ko in ta hawaye tana ƙara musu fitin duka ne, don ta tuno zalunta da kai. Sai ka mutu ga ce ka bar miliyan 20 ko ka bar 900,000, baban ka ya ce inna lillahi, ya fashe da kuka, sai a ɗauka wai ya tuno ka da ce yaro mai kirki, wala ba haka ba ne. Za ka samu ashe babansa bai layya ba, kuma ya bar 900,000. Za ka samu ashe haka generator masallacin ya mutu bai taɓa bayarwa ba. Kai ɗan kuɗin samina ma 200 ya kasa ɗaukar nauyin mutum biyar, yana nan yana ta tarawa, yana ta lissafi. Ɗan 900,000 sa yana lissafi, yana so ya sai fili a wurin gesa. Ba ɗan bazan ya yi faɗe ka ji an ce a haɗu a filin kaza bayan ƙarfe 9, ko a da ƙofar sarki ƙarfe 12 na rana. An gama labarin ka kenan. Wala an gama labarin ya wuce kenan. Ya sa ka bi Allah kawai. To in ka ga mutum Allah hore mar ya ƙi jin daɗi, to halin Yahudu. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi suna jin daɗi. Manzon Allah ma daga cikin halayen yana son cin kan rago ko kan akuya, kan ƙananan dabban nan. Hadisi yana cewa manzon Allah yana son cin wannan farfesu. Ba ji halin sa kenan, sallallahu alaihi wa sallam. Amma kai ka ba ruwan ka kana kan lissafi, kaga mutum ba zai sayi tsire ba, wata je can wajen yan yaɗi nan wai ya fi son yaɗi, ƙaryarka. In za ka ji daɗi, ka ji daɗi kawai. Yawwa, manzon Allah yana jin daɗi sallallahu alaihi wa sallam.
Wa ba'u bi ghadabin min Allah, bayan nan ban talauci da Allah ya buga musu, ya kuma tsine musu albarka, suka tafi da fushin Allah. Yanzu suna nan duk kafiri a cikin su yana nan, fushin Allah tana nan tana bin. Dalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Abin da yasa Allah ya tsine musu ya buga musu lamban talauci, dan sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah. Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, kai sun ma kashe annabawa da yawa ba tare da wani haƙƙi ba. Sun kashe annabi Haya, sun yanka annabi Zakariya, sun ɗauki wani annabi da ake ce masa Daniel alaihi salatu wassalam, suka ɗauke suka wurga shi ramin zaki. Sun ɗauka zakin zai cinye shi, zakin bai cinye shi ba. Ya roƙi Allah ya ce Allah ya sa ya yi mutuwan shahada, kuma Allah ya sa in ya mutu mutanen annabi Muhammadu samu gawan shi. Kamar da Ibn Abi Dunya ya kawo, ba a samu gawan Daniel ba sai lokacin sai na Umar, lokacin da su Abu Musa al-Ash'ari suke kwantar wani gida ake ta masa Tatar, wani mutum da ake ta masa Harkot ya samu gawan. Banu Isra'ila ɗan taurin kai ne, maɓarnata ne. Yasa in ka ɗan samu dama ka ɗan ji daɗi wallahi, gidanka ma su fahimta. In baka da kuɗi ma ka ɗan ɗau 200 ka je ka layin ƴan nama a ɗan baka tantakwashi na 200, a raba gida biyu, a ɗan yi gobe, a ɗan yi, a ɗan ji daɗi dai. Kar ka takura kanka. Jin daɗi Allah ce lillazina amanu, na masu imani ne, fil hayati duniya, a wannan rayuwa ta duniya. In ka ga har ne ya ji kawai an ɗan kara mar ne. Amma a can lahira kuma sai masu tsoron Allah. Allah ka sanya mu a ciki. Khalisatan yawmal qiyama. Anan ana iya ba kowa da kowa, amma a can sai masu imani. Allah ka sa ba rabon wuta a cikin mu. Zalika wa yakuna bi ghairi al-haqq, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ya ce wannan tsinuwa da lamban talauci da muka buga wa Isra'ila saboda karna da su kasance suna yi da saba mana, wa kanu ya'tadun, kuma sun kasance suna wuce iyaka. Allah ka tsare mu daga sharrin banu Isra'ila. Allah ya ce:
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladina amanu, Allah ce lalle waɗanda suka ba da gaskiya ga wannan annabi, ga wannan littafi, suka yarda da Allah da manzonsa da mala'iku da ranar tashin alkiyama, wallazina hadu, da kuma yahudu wanda suka ce su Yahudawa ne. Me yasa aka kira su Yahudawa? Domin suka ce inna huduna ilai, ko ya Allah mu dai mun koma mun tafi zuwa gare ka, to sai aka kira su yahudu. Wan nasara, da kuma nasara, su kuma idan aka samu sunan su domin sun ce nahanu ansarullahi, mu ne mataimaka Allah, sai aka kira su nasara. Man amana billahi, a cikin yahudu din da nasara duk wanda ya imani da Allah, wasabi'ina, in an ce asabi'ina kuma ɗan canja canjan addini, mai canja daga wannan addini zuwa wannan addini, ko kuma su malamai suka ce masu bautan taurari ko masu bautan mala'iku, ana kiransu as-sabi'ina. Allah ya ce man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya ba da gaskiya ga Allah, ya ba da gaskiya ga rana ta ƙarshe, wala khawfun alaihim, babu tsoro akan su ranar barin wannan duniya. Allah ka samu ne. Wala hum yahzanun, kuma babu bakin cikin sun gamu ga Allah. Allah ka sa babu tsoron barin duniya, babu bakin ciki. Allah ka azurta mu da farin ciki ranar barin duniya. Allah ka azurta mu da farin ciki ranar gamuwa da kai ya Allah. Wallahi idan ka yawaita faɗin la ilaha illallah, idan ka ji tafiyan kuri akan kwanon ka, ka ce la ilaha illallah. Kana zaune ka ji jini a tsakar dare, ka ce la ilaha illallah. Ka taba aljihun ka, ka tuno za a tambaye ka kuɗin cefa ne, ba ka da ko naira, ka ce la ilaha illallah. Ka yi wani babban laifi, ka ce la ilaha illallah. Ka dan ɗauko mashin ɗinka ka yi satin hannu, ka ga babban laifi ne kai ko ka go constabulary, ka ce la ilaha illallah. Duk wani abu da ka sani ana tsorita ka, in ka gan shi ka ce la ilaha illallah. Insha Allah ranar da faza'ul akbar, tsoro mafi girma shine mutuwa, tana bayyana maka, za ka ce la ilaha illallah, dan bakin ka ya saba.
In dai ka tsorita kawai ka ce la ilaha illallah. Kana tsorita ka ce la ilaha illallah. Wa yustahabbu tikraruha inda al-mawt wa shidda. A lokacin tsanani ka dinga faɗin la ilaha illallah. Ka je kan 400 kai ka samu shinkafa koma 700, ka ce la ilaha illallah. Kenan duk abin da ya shiga ya tsorita ka, in je ya tsorita ma zuciya ka ce la ilaha illallah, to mutuwa ya fi komai zama abun tsoro. Zuciyarka kuma ta saba tana tsorita, tana bugawa ita ga abu, to idan ta ga mutuwa bugawa na ƙarshe kenan. Kana ganin ta, tunda ka saba tsorita kana faɗin haka, za ka ce la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda kalmarsa ta ƙarshe zama la ilaha illallah, ya ma shiga aljanna, an gama. Kaga ka saba jin Hamisu Breaker, da shi zaka cika, wallahi da shi zaka cika. Ko ana ta lamfawa ma kalmar shahada kana cewa progress, ka saba kana arewa ina naka babu. Allah ya kiyashe mu. Shi yasa ka guji jin waƙan nan, wallahi bala'i ne. Ba mai kyau wani ba mamanka ta tsufa, wai ka so mata katon TV, kar ka ɗauka ka taimake ta ne, ka cuce ta ne wallahi. Wani ya mamanka tana gab da mutuwa sai so mata katon TV, ke ta kallon Arewa 24 har ma ta mutu ma jikokin bu sani ba, ita kuma waƙar da take ji a gidan TV nan sai ta cika da shi. Allah ya kiyashe mu. Sai sa ka saba da jin abu mai kyau da faɗin abu mai kyau. Mota ya zo zai nika ma duk ka ce la ilaha illallah. Mun zo za mu wuce ta nan wajen, kakanni suna faɗa da yaren su, suna cewa wannan direban ka ko arne ne, colleague ɗinmu ne na ofis, irin yaren kudu na musulmi ne. Wallahi kawai sai mota ya zo zai buge mu, sai ce la ilaha illallah. Su kansu ba san ya aka yi muka zille wa motan ba. To kaga mun ni na ganta la ƙwalo kenan la ilaha illallah. Wallahi in kana yin faɗi la ilaha illallah ka tsira. Allah ka azurta mu da faɗi la ilaha illallah. Ya Allah, ga mana mun hada cikin masallaci da iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu da kannanmu da yayunmu da abokananmu. Ya Allah, muna karanta littafin ka. Allah, muna tawassuli da wannan littafin, muna salatu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da wannan aiki da muka yi, ga muna da iyayenmu da yayunmu da ƴan uwanmu da kannanmu da malamanmu da shugabanninmu. Ya Allah, ka ji kanmu, ka ji tausayin mu. Allah, ka sa ranar da za mu bar duniya ana bakin ciki, Allah ka sa mu kuma muna farin ciki za mu gamu da kai ya Allah. Allah ka sa kalmar ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah. Allah ka azurta mu da tuban zaran bunu kafin mu mutu. Allah ka azurta mu da tuban zaran bunu kafin mu mutu. Allah ka azurta mu da tuban zaran bunu kafin mu mutu. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وطهر أعمالنا من الرياء، وحسن فروجنا من الزنا، وطهر أعيننا من الخيانة. اللهم إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah, shugaban malaman local government da ba da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Sauran yan uwa da suke kwance a asibitoci, Allah ka kara musu lafiya. Wanda suke tafe da jinyoyin a jikinsu, Allah ka ba su lafiya gaba ɗaya Allah. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah, wanda ba su da gidaje a cikin mu, Allah ka ware musu gidaje na kansu ya Allah. Masu neman aure, Allah ka ba su mata na gari. Yayaye mata da suke gaban iyayensu, Allah ka koro musu mazaje na gari ya Allah. Zawarawa, Allah ka hore musu mazaje na gari ya Allah. Iyayen da ba su da ƙarfin aurar da yayansu, Allah ka buɗa musu ya Allah. Marasa jari a cikin mu, Allah ka ba su ƙarfin jari ya Allah. Wanda suke neman aikin gwamnati a cikin mu, Allah ka hore musu aiki, ka ba su aiki wanda ya dace da su ya Allah. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah, yan kasuwan Allah ka ƙara musu ƙarfin jari. Masu sana'o'in hannun Allah ka buɗa musu ya Allah. Allah, muna tawassuli da na aiki, ka ƙara mana zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Masu nufin wannan ƙasa da sharri, Allah ka mayar musu da sharri su kansu. Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Wanda ba sa so nan tashi hankali ya ƙare, Allah ka haɗa su da tashi hankali ka ƙara da su ya Allah. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. اللهم ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.